Alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci a cikin daren nan sun fara aika missile ɗinsu, wato hypersonic missile, zuwa ƙasar Yahudu, ƙasar da ta zama zuciyar munafukan musulmai da kuma ƙasar da Turawa suke jin ciwon kai mata hari. Duk da irin hare-haren da ƙasar American da kuma munafukan da muka fara gaya muku suna kai hare-hare cikin Yemen, to har gobe dai har yanzu sun rasa ina matsalar take. Kuma cikin ikon Allah, albishir mai daɗi, dakarunmu dai dakarun musulunci ne mai sun canja kayan aiki, wato sun fito da manya-manyan makamai da kuma manya-manyan bindigu da kuma manya-manyan jirage na ruwa da kuma na yaƙi kenan, da kuma manya-manyan sabbin makamai masu tafiya a ƙarƙashin ruwa. Wato a yanzu dai wankin hula yana so ya kai ƙasar American dare, wato da su da kuma ƙasashen Larabawa. Daga lokacin da ƙasar American ta canja kayan yaƙi, ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare, to daga wannan lokacin kuma dakarunmu za su canja kayan aiki, za su canja makamai, kuma za su canja salon yaƙi. A yanzu dai cikin daren nan sun harba musu hypersonic missile wanda radar ko kuma wata na'ura mai hange ko kuma mai wace radar za ta iya ganin shi ko kuma Iron Dome da zai iya kare shi baya ganin sa. Sun harba a cikin daren nan kusan guda 30 a cikin daren nan. To alhamdulillah, dakarunmu dai cikin satin nan sun canja makamai kuma sun tura wasiƙa ma munafukan musulmai makotansu wanda suka fifita ƙasar America da kuma ƙasar Yahudu akan ƴan uwansu musulmai waɗanda ake kashewa a Gaza da kuma taimakawa addinin musulunci, wanda suka buƙaci musulunci yayi nasara, wanda suka buƙaci kafirci yayi nasara akan musulunci yayi nasara, wanda suna kallo ana kashe yaransu, ƴan uwansu, ana musu kisan gilla a Gaza, ba su yi yunkurin hanawa ba, amma da sun ga an kai hari Tel Aviv, wato ƙasar Yahudu, sun taso ga baki ɗaya har suna taimakawa Turawa da kuma ita kanta ƙasar mamaya. Sun canja sabbin makamai kuma sun ce makamansu zai iya shiga kowane lungu da kowane sako da kuma kowace ƙasa da kuma duk inda ƙasar America da ƙasar Yahudu suka ajiye base base ɗinsu, suka ajiye makamansu domin kai musu hari, zai iya shiga, kuma zai iya shiga a cikin 'yan mintuna. Kuma sun ce fa yanzu babu kara, yanzu fa yanda aka yi musu haka za su yi, saboda yanzu haka magana da ake yi, wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan da suke ɗaurewa ƙasar American da kuma ƙasar Yahudu gindi sun ce ba za su ɗaga musu kafa ba, za su tarwatsa dukkan wani sansani da yake wannan gurin da ake kai musu hari. A yanzu dai dakarun musulunci sun canja makamai, wato yanzu irin jiragen da ƙasar American take amfani da shi take kai musu hari, to mun tabbatar a cikin 'yan satin nan za ku nemi jiragen nan ku rasa. Ba wai hana su ko kuma ce ba wai ƙasar Amerika za ta dakata turo su ba ne, a'a, za ta turo ne, amma kuma makaman da dakarunmu suka canja za su yi watsi da su, za su tarwatsar da su. Kuma magana da zan gaya muku a yanzu haka, dakarunmu dakarun musulunci a jiya jiya nan sun ƙara ɓarar da jirgi na biyu, wato wannan babban jirgin mai ɗaukan mutane, mai ɗaukan sojoji sama da 40,000 da kuma jiragen yaƙi, sun ƙara ɓarar da guda ɗaya. Wato idan ka haɗa jimillansu yanzu kusan guda shida suka ɓarar kenan, banda ƙananan jirage na yaƙi. Jama'a, ci gaba da addu'a. Wato dai ƙasar Yemen ta zama Allahn kakai, ko kuma ce ta zame musu abin, sai ta zai musu abin takaici. Duk lokacin da suka canja, to ita ma sai ta canja. Wato shi dai Trump ya yi tunanin cewa American ɗin da ita ce a yanzu, ko kuma gani yake gwamnatin Biden ta rabu da dakarun Hutu ne saboda ba su iya aiki ba, ko kuma Biden bai san yanda shi ya rabu da su har suka yi ƙarfi, shi yana tunanin idan ya shigo cikin 'yan lokaci kaɗan zai gama da su. Gashi dai a yanzu tun da ya fara fitowa, Allah kaɗai ya san dubunnan sojojin da ya asara da kuma dubunnan makaman da ya asara. Wato a yanzu har abokanan tayi yake nema makotansa su kama masa, kuma duk da haka suna canja sabbin makamai. Saboda haka ayi wa ƙasar Yemen addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.